Da duk zaka wata addu'a, sai ka yi ƙoƙarin yin ta domin yaro ya ji yadda kake yi. Kenan kana bayyana ta, ku riƙa bayyana addu'a a fili domin yaro ya ji kuma ya hardace. Ku riƙa bayyana addu'a, wato sai ya zamo mai yawan ambaton Allah tun lokacin ƙurciyarsa, sai ya zamo ya tarbiyyantu da hakan bayan girmansa, domin ya ji kuma ya gani uwayensa ko malamansa wato suna faɗa kuma suna aikatawa. Kenan suna addu'o'in, suna gaya mai yadda ake addu'a, kuma ya ga suna yi su ma, ya ji suna yi kuma ya gane su suna, kenan za su koya mai kuma ya ga su ma suna ɗabbaƙa ta aikace ke. To sai yaro ya tarbiyyantu da wannan, sai ya tashi da wannan a lokacin girman shi, da ja duk wasu abubuwa da ake yin su na yau da gobe ya koye su, na addu'o'i, na mu'amala, na halaye, ɗabi'u, zamantakewa, duk ya koyi abubuwa a wurin uwayen shi ko malaman shi kamin a kai ga sauran al'umma ta gari ko ta anguwa. To shine sai ya ce sai yaro ya zama mai yawan ambaton Allah tun lokacin ƙurciyarsa, sai ya zamo ya tarbiyyantu da hakan bayan girmansa, domin ya ji kuma ya gani uwayensa ko malamansa suna faɗa kuma suna aikatawa. To sai yake cewa bayan wannan, wato wannan shine kaɗan daga cikin matakin tarbiyyar yaro ƙarami kenan ko yara ƙanana a halin ƙurciyarsu, da fatan masu ba da tarbiyya za su kula kuma za su lura da wannan bayani, wato za su kula su lura da wannan bayani da idon basira. Kenan kuma ku sani cewa Allah zai yi muku tambaya akan nauyin da ya ɗora muku a ranar alkiyama. Idan har kun yi sakaci a wajen tarbiyya, wato tarbiyyar yaranku, to Allah zai muku tambaya kenan idan har kun yi sakaci a wajen tarbiyyar yaranku. Kuma ku sani ƙarfe da zafi ne ake lankwasa shi, wato ku sani cewa ƙarfe tun da zafin shi ake lankwasa shi, kawai da muka ji a darasin da ya gabata. Da haka Allah zai tambayi duk wani wanda yake da haƙƙin ba da tarbiyya, uba ne shi, a malami ne shi, a mai hukuma ne da ta kamata ɗauki mataki, wani ɗan uwa ne shi, wani makwabci ne, duk wani wanda yake da haƙƙin yayi wani abu a ɓangaren tarbiyyantar da al'umma ya yi sakaci bai yi abin da ya kamata ba, to lalle Allah zai tambayi kowa a ranar alkiyama haƙƙin da ya ɗora mai da na wanda ya ɗora mishi, in miji ne akan matan shi da ɗiyan shi da sauransu, uwa akan uwaye akan ɗiyansu. Allah zai ma kowa tambaya a ranar alkiyama idan har mutum ya sakaci da abin da aka ɗora mai na tarbiyya, bai kula ba, bai ba da haƙƙin da aka ɗora mishi ba, to sai ya ma Allah bayani a ranar alkiyama. Da haka wannan ƙalubale ne ga dukkanin uwaye da maluma da mutanen gari da al'umma da hukumomi akan su tsaya su lura da tarbiyyar al'umma gari ta yadda za a samu al'umma ta gari, al'ummomin da za su girma, wato su kawo ma al'umma ci gaba. Yaran da su ne mayan gobe, idan suka tashi da tarbiyya mai kyau, sai su kawo ma al'umma ci gaba a gari, a ƙasa, kowa ya samu ya huta da matsalolin da suke faruwa. Amma a zamna haka nan kara zube shi ke sa ka isko matsaloli sun yawa a cikin al'umma, sai a yi ta samun abubuwa na damuwa da matsaloli da ba a san ma iyakarsu ba kenan. To wannan shine ƙarshen darasin mu yau na uku insha Allah a wannan bayani da muka ji tun daga farko zakuwa yanzu. Shine yake cewa muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu kuma ya sa mu dace da mai kyau a duniya da mai kyau a lahira. Amin. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadodin mu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumman mu da dukkan yawa musulmi, ya sanya mu a cikin bayi wanda za a ɗauta a wannan wata mai albarka na Ramadan, wato a wata wannan da muke ciki kenan. Dukkan ibadodi da ake gabatarwa Allah ya karɓa, Allah kuma ya sa su zamo dalilin tsiran mu duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen darasin mu yau insha Allah, darasi na uku a cikin tarbiyya a bayanan da muka ɗauko. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, sai mu ci gaba a darasi na gaba kamar yadda za mu je. Sai mu ce wannan shine ƙarshen bayanin mu, sai mu yi sallama da ku. Wanda ya kawo wannan fassara shine dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, ɗan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.